Magana ne fa ma fa na zo na yi akan maganan sallan Juma'a ƙarfe 9. Ka san a garin nan kai, wato Allah madaukakin sarki, Allah ya kyauta. Sai da aka kama hanya aka zaka ce wai har na yi sallan ma ƙarfe 9. Har na yi sallah ƙarfe 9 a garin nan. To ban yi sallah ƙarfe 9 ba, amma zan yi insha Allah ta'ala. Kamar yadda a da kaf garin nan babu inda ake sallah ƙarfe 1, sai ƙarfe nawa? Shekara 30 baya a garin akwai inda ake sallah ƙarfe 1, har masallatan izala ƙarfe 2 suke sallah na Juma'a. Yanzu an wayi gari kun waye har sallah ƙarfe 12 kuna yi da Juma'a, haka ne? An yi zagi, an ci mutunci, an yi wane ne, amma kuma yanzu kun saba. To haka nake so mu karantar da ku manzon Allah a wasu lokuta yayi sallah ƙarfe 9 na mene? Na Juma'a. A wasu lokuta yayi sallah ƙarfe ba da zawal, a wasu lokuta yayi da safe. Sai mun karantar da ku wannan. Bari gaya muku gaskiya, kaf garin nan ba wanda ya isa ya hana mu sallah ƙarfe 9, dan ba zaman ka muke yi ba, insha Allah ta'ala sai mun yi. Duk abin da za ka yi ka je ka yi, bari ka gani mu ga mu mene mu abin nan masallacin mu, sai mun yi sallah ƙarfe 9. Idan addinin wa kai muke yi sai mu ji. Ai yadda aka yi hayaki a baya, ba ku saba da sallah ƙarfe 1 ba, ba ku saba da sallah ƙarfe 12 ba, ba ku saba da sallar juma'a ƙarfe 11 da rabi ba. Yanzu a garin nan akwai masallacin da ake sallah ƙarfe 11 da rabi. Akwai ƴan 11 da rabi ai. Akwai masallacin da suke yin sallah ƙarfe 11 da rabi. Yawa. Kun taka musu burki, akwai ƴan 12. Ana sallah ƙarfe 12.
Akwai 12 saura.
Akwai ƴan 12 saura. Da sai ƙarfe 2 ake sallah. Lokacin da aka zo da sallan azhar ƙarfe 1, ba irin maganganun da ƴan gargajiya ba su yi ba, sun yi zagi, sun ci mutunci, sun yi komi, sun kare, sun yadda. Haka ne? Yanzu kana iya samun wasu masallatai yanzu ma suna sallah ƙarfe 1 cikin ƴan gargajiya. To haka za mu ɗauko hadisan annabi mu karantar da ku. Manzon Allah a wasu lokuta yana yin sallah ƙarfe 9, yana yin sallah ƙarfe 8 na Juma'a, yana yin sallah ƙarfe 10 na Juma'a. Duk abin da za ku yi ku je ku yi, duk zagin da za ku yi za ku yi, kuma sai mun yi. Yawa. Abin ba na hayaniya ba ne, in kana da inkari ne za mu buɗe mu karanta, fito da littafi ka buɗe ka karanta ka ce ba za a yi sallan ba. In kuma kana ganin mu ba 'yan Najeriya ba ne ko ba mu san doka ba, ka yi wargi ka gani, wallahi sai mun tsiyaye ruwan kanka gaba ɗaya. Yawa. Mun san right ɗinmu, fundamental right na Najeriya, babu inda aka ce mu gina masallacin mu mu zo za mu yi sallah ka ce ba za a yi ba, tunda ba ubanka ba ne sai ya ba da filin. Yawa. Saboda haka sallan ƙarfe 9 daga lokaci zuwa lokaci annabi yayi, kuma za mu yi. Za ba mu yi. Yawa, bari ka gani, za mu yi. Duk abin da za ku faɗa ku je ku faɗa, sai an yi. Yawa. Sai an yi. Cocina nawa ne a garin nan? Kun je ku hana su ibada ne? Eh? Annabi ya shimfiɗa kyalle ne a cikin masallaci, ya yi wazifa? Annabi ya yi wazifa? Sabansa sun yi wazifa? Ba a yin wazifa a cikin masallatayya? Wani shege ne je ya hana su?
Har harabar masallaci malam.
Suna yi. Ba kwa cika wa mutane kunne da wazifa da hayaniya na wazifa, wa ya hana ku? Iya shegen da ake a ranar maulidi, ana karkada ƙirji, ana iskanci, ana gwatso, wa ya hana ku? Mu zo mu ce za mu yi sallah, ga hadisi ga komi, za mu yi sallah ƙarfe 9, ka fito ka zo ka ce ba za a yi ba. In ubanka ne ya gina mana masallacin za mu gani. Yawa. Saboda haka za mu baza hujja ne, za mu karantar da hadisin, kuma za mu yi ta tatbiqan a aikace. Yawa. Ban ce annabi duk rayuwarsa sallah ƙarfe 9 ya dinga yi, sallah ƙarfe 8 ya dinga yi kabla zawal ba, a'a. Daga lokaci zuwa lokaci, wani lokaci annabi yayi sallah ƙarfe 8, wani lokaci yayi ƙarfe 9, wani lokaci yayi ƙarfe 10. To za mu yi mu ma. Za mu yi sallah ƙarfe 1, za mu yi sallah ƙarfe 12 insha Allahu, wataran kuma za mu yi sallah ƙarfe 9. In kai ka gina masallacin kana iya zuwa ka zo ka hana ka gani. Wallahi duk in kai wasa duk gadon ka sai ya kare, sai mun tsayar da ruwan kanka gaba ɗaya. Bari ka je. Yawa. Duk abin da ka mallaka da gadon ka sai ya kare. Yawa. Saboda haka mun san yancin mu, mu yan Najeriya ne. Duk abin da muka faɗa wanda babu hujja a fito a ce mana babu hujja. Amma duk wanda ya ce zai mana hauka to mun san hanyar kotu. Wallahi za mu tsayar da ruwan kanka. Yawa. Duk abin da ka mallaka an kai wasa sai ya kare. Yawa. Saboda haka sallah ƙarfe 9 fa ba canji.
Ba fa canji. Annabi yayi sallah ƙarfe 9 ranar Juma'a kuma za mu yi. Annabi yayi sallah ƙarfe 8 ranar Juma'a kuma za mu yi. Annabi yayi sallah ƙarfe 10 wataran kuma za mu yi. Insha Allah ta'ala sai mun yi. Yawa, saboda haka ya rage naka ne yanzu ka je kai duk abin da za ka yi, amma za a yi. Dan ba ma yin addini da mu gamsar da kai. Yawa, wani dan munafurci ya je ya ce har yayi sallan ma zai tada hayaniya. Waye aka tada hayaniyansa? Mun kira ka mun ce ka zo kai sallah? An kira ka? Kai da ka karɓi sallan idan mun yi? Idan kai ne mai karɓa, kai da ka ba da ladan? Waye kira ka? Waye ce ka zo masallacin? Amma dai in mun gama ginin masallacin mu za mu yi. Insha Allah ta'ala za mu yi. Duk sunnonin da aka kashe su sai mun dawo da su. Yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, ba mu kira ka ba, ka je can kai damuwarka. Yawa, masallacin da kake ƙarfe 1 ka je kai ƙarfe 1, masallacin 1 da rabi ka je kai 1 da rabin ka, masallacin 2 da rabi ka je kai 2 da rabin ka. Amma kar ka kuskura ka ce zaka zo ka kawo mana hayaniya. Kar ka kuskura ka ce zaka shiga abin da bai shafe ka ba. A garin da ake kiran Allah uku ne, a garin da ake yin wazifar da annabi bai yi ba, a garin da ake gwatso ranar mene, ranar taron maulidi da sunan maulidi, a garin da ake iya shege da sunan mene, an fage da maulidi. Mu zo mu ce za mu yi sallah ƙarfe 9, ka ce ba za a yi ba, ga hadisi ingantacce kuma za mu karanta da al'umma. Ka ce wai ba haka ba, ga hadisi na cikin al-musannaf na Ibn Abi Shayba. Ka zo ka ce ba haka ba, wallahi tallahi ƙarya ka tasha ƙarya. Yawa, saboda haka sallah dai za mu yi insha Allah ta'ala, kuma ba mu kira ka ba, ba mu kira ka ba.
Ka je can masallacin ka je.
Can inda kake zuwa ka je kai sallah, ka je kai sallah, ka ba wanda ya kira ka. In kai kake karɓan sallan kuma kar ka karɓa idan mun yi. In mun yi sallah juma'a ƙarfe 9 kar ka karɓa in kai kake karɓa. Amma ka sani baka isa ka hana ba, kayi kaɗan. Yawa, kayi kaɗan. Duk abin da kake ji da shi mu muna ji da shi. Shine. Saboda haka sallah ƙarfe 9 za mu yi. Eh, za mu yi. In ka ga ba mu yi ba kawai mene? Gini ne, lokaci ne kawai bai yi ba. Amma muna kammala masallacinmu da ikon Allah, sallah ƙarfe 9 za a yi ta. Sha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Karatu ne, ilimi ne. Da kuna sallah, yanzu idan kakanninku suka dawo suka ga kuna sallah ƙarfe 12, cewa za ku yi, cewa ma za su yi arna ne ku. Ko ba haka ba? Yawa. Yanzu haka akwai tsohon da yake ganin in an yi sallar juma'a ƙarfe 12 baka da sallah. Yadda jahilci ya rufe ka kake ganin idan mun yi sallah ƙarfe 10 babu da sallah, ko kada ke ganin mun saba wa annabi, alhalin kai ne ka karyata maganar annabi, kai ne ka saba wa aikin annabi. Yawa. To za mu yi insha Allah ta'ala, za mu yi. Ba ma yin addini da mu gamsar da wani, kuma ba ma yin addini da mu ba mu wani haushi. A'a, sunna ce wacce aka kashe ta sai mun dawo da ita insha Allah ta'ala. Ba za mu bari hadisan annabi ana murƙusa su ana kashe su ba. Yawa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A irin wayannan duk sun faru, Albani ya sha fama, ya sha fama, amma ka tambaya ka ji waye nasara a ƙarshe? Shine ƙarshe shi ya nasara. Yawa, to mu ma insha Allah ta'ala za mu yi nasara. Za ku yi ta zagi, amma dai a banza. Mun riga mun muku nisa, kun naushi dutse, kun fa naushi dutse. Yawa, ni zagi bai sa fan fasa abin da nake da niyya yi. Wallahi tallahi zagin ka, wallahi tallahi ba abin da zai rage mun, sai mun yi. Yawa, sai mun isa inda muke so mu je insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Saboda haka maganan sallah ƙarfe 9 ba fashi, maganan sallah ƙarfe 9 ba fashi. Yawa, ba fashi insha Allah. Allah ya datar da mu.
Sai su yaɗa addini, za su yanke gudu.
A dama haka ne, ai baka isa ka gamsar da mutane ba dama. Kowa zai yanke abin da yake ganin ya kwanta a ransa ne ko? Ba su bibiyi ƙarshen ba, sai sharri. Eh, sai dai mutum ya zo ya ta maka sharri kawai, ya ta ƙarya. Yawa. Allah ya sawai.